Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi tare da jin rahoton irin yadda aka kashe wasu daga cikin 'yan sojojin ƙasar ta Nijar. Kuma kazalika dai masu sauraro, za ku ƙara jin yadda tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana akan cewa bai kamata ƙungiyar ECOWAS da su yi amfani da ƙarfin soji gurin dawo da Bazoum kan karagar mulki ba. Haka kuma zalika masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda ƙungiyar mambobin BRICS suka gudanar da taron su a Afirka ta Kudu. Kuma kazalika za ku ƙara jin yadda ƙungiyar AU ta dakatar da duk wani tallafi da take baiwa ƙasar ta Nijar, kuma kazalika ta nuna cewa za ta taimaka gurin amfani da ƙarfin soji domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Haka zalika kuma za ku ƙara jin yadda ƙungiyar ECOWAS ta yi Allah wadai da furucin da shugaban ƙasar wato Janar Abdurrahman Tiani akan cewa za su ɗauki kusan shekara 3 suna mulki a ƙasar ta Nijar. Haka kuma zalika za ku ƙara jin yadda tawagar da ECOWAS suka tura ƙasar ta Nijar domin karɓo saƙo, za ku ji yadda suka tattauna da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu yayin da suka kai masa saƙon, wanda suka ce suna da yakinin cewa za a iya bin hanyar diflomasiyya. Amma sai dai kuma masu sauraro, kuna ganin cewa idan aka bi hanyar diflomasiyya sojojin suka ƙi dawo da mulkin, shin kuna ganin ƙungiyar ECOWAS za ta iya haƙura ta bar sojoji su ci gaba da mulki, ko kuma a'a kuna ganin za ta yi amfani da ƙarfin soji? Sannan masu sauraro, shin kuna ganin a yi amfani da diflomasiya domin dawo da Bazoum kan karagar mulki, ko kuma a'a ko hanyar diflomasiyan ma dai ba kwa so a dawo da Bazoum kan karagar mulki? Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin akan wannan rahoto. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ɗimbin 'yan bindiga da ke kan babura ne suka afkawa garuruwan da suka hada da Duku Sarahu da Duku Makani da Duku Kwaratagi na karkarar Anzuru a yammacin jiya Lahadi a ƙoƙarin su na kore ilahirin garken bisashen jama'a. Sanar da jami'an tsaro ke da wuya suka bi sawun 'yan bindigar domin ƙwato dabbobin da suka sata. Sai dai kuma askarawan na Nijar sun yi kicibisu da su a wani wurin da suka musu kwanton ɓauna, inda aka ɗauki lokaci mai tsawo ana gumurzu. Yunkurin jin ta bakin shugaban da'irar Anzuru ya citira domin wayarsa a kashe. To amma alƙaluman kafar labaran al'amuran tsaro ta Info Militaire na cewa jami'an tsaron Garde Nationale 10 ne suka kwanta dama, wasu huɗu suka ji rauni sanadiyar wannan al'amari, yayin da suka yi nasarar kwato dabbobin da aka sace tare da karkashe ɗimbin 'yan ta'addan da kawo yanzu ba a bayyana adadinsu ba. Ƙungiyoyin ta'addancin yankin Sahel da ke da sansani a wasu sassan ƙasashen Mali da Burkina Faso sun zazafa kai hare-hare a 'yan kwanakin nan a jihar Tilaberi, abin da wasu ke alakantawa da matakin janye jami'an tsaro daga sassan jihar don ƙarfafa matakan tsaro a birnin Yamai, sakamakon barazanar amfani da ƙarfin sojan da ƙungiyar sai da yawo ta ayyana a rikicin siyasar da ya biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023. Kwada yake wasu 'yan Nijar na fassara wannan yanayi na taɓarɓarewar tsaro a matsayin wani makircin da suke zargin Faransa da kullawa don ɓata sunan majalisar soja ta CNSP a idon 'yan ƙasa. Shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix Nasiru Saidu wane ya nuna damuwa da abubuwan da ke faruwa, na mai shawartar mahukunta da al'umma kan maganar haɗa kai.
Abin da muke tambaya ga ma'aikanta na soji su ne su ƙara ƙarfafa tsaro, su ƙara ɗarme ɗamara ta ceton ƙasa, su ƙara ɗarme ɗamara ta kare iyakokinmu da ta'addanci. Su kuma talakawa su tabbatar da irin wanga abu ko alama kai ya sarar da su ga kawo goyon baya ga mahukumta wanga na soji, abu ne wanda zai wuce insha Allah. Amma ana nema a samu ɓaraka ne tsakanin talakawa da hukumomi, shisa ake kawo waɗanga hare-hare.
A wani labarin da ke da nasaba da dambarwar siyasar da ake ciki a jamhuriyar Nijar, majalisar soja ta CNSP ta musanta labarin da ke cewa ta buƙaci ECOWAS ta shigar da tsohon shugaban Nijar Issoufou Mahamadou a jerin waɗanda za a tantauna da su a zaman sulhun da aka sa gaba. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.